صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai ɗimbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, wanda idan ba ku manta ba, ina nan muna yin karatun sira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda muka ji cewa yanayin farkon hijiran sahabbai da suka yi zuwa ƙasar Habasha, da kuma yanayin yadda Qurayshawa suka ji labari suka sanya wakilansu su biyu, Amr bin As da kuma Umarata bin Walid. Bayan sun aika su ga yanayin yadda ya faru, muka ji inda Ja'far bin Abi Talib ya mawa shi sarki Najashi labari, ya bashi kissa game da Annabi Isa da kuma ayoyin da ya ja mishi, tun da dama shi ma ɗin yana jin Larabci, kun ga zai gane abin da aka faɗa a cikin ayoyin. Bayan ya ji wa'annan ayoyi kuma ya fahimci abin da ake nufi akan Annabi Isa, daga nan bayan haka ya ji ba abin da ya karanta ba abin da ya ƙara kuma bai rage komai ba. Daga nan ne fa sai shi sarki Najashi mulkin nan nashi ya ɗauko wani abu kamar tsare, sai ce, ya ma'asharal qissisi na wa ruhban, cewa ya kuma abota bautan wasu gumakan ne. Ya ce lalle wannan mutum bai ƙara ko kaman wannan ba ne maganan da ya faɗa. Kun ga bai ƙara komai ba akan maganan da ya faɗa akan Annabi Isa. Saboda haka wa'annan mutanen sun faɗa gaskiya. To yanzu wa'annan mutanen su sun kasance ɗan kusa-kusa da ni ne, suke ce su ne ɗan kusa-kusa da shi. Tun da tambaye shi sun ba su amsa, ya ce kuma abincin matsayi za a dinga kawo musu, za su dinga ci abincin girma da matsayi. Kuma kayan sawa su ma a dinga kawo musu kayan matsayi ne da kuma girma, da girmama su. To ga yana ayyukan da za a dinga musu, suka zama maɗaukaka 'yan kusa-kusa da sarki ne su. Su kuma dai wa'anda aka aiko su, Amr bin As da Umarata bin Walid, duk da su dai sarkin shi ba azzalumi ba ne, bai zalunta ba, bai cutar da su ba, zai ƙyale su dai. Su kuma sai suka fara cacan baki da yaƙen juna. Wani ya ce wallahi wani da ce ba mu kai kaza, wani ce ba kai ba ne. Amr bin As ya ce wannan ne, Umarata bin Walid ya ce wannan, haka suka yi ta kace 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 kace. Dama shi Amr bin As yana da wayo. Suna cikin kace kace sai ce Umarata bin Walid, ka gan ka nan kana da kyan fiska ga hikima. Ya ce to ka gan kai da kake da kyan fiskan nan ga iya bayani, zan baka shawara, idan sarki ya fita ya je masarauta, ka salallaba ka je gujin matan shi. Idan ka je gujin matan shi, ka zazzage mata duk abin da ya faru, ka ce mata ga dalilin kawo mu nan garin, gashi gashi. Sai an gama ya ji daɗi an ce shi kaza ya kaza. Ai ko bayan sarki ya je masarauta, siɗif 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 ya je shiga ɗakin matan sarki, ya zo na ga shiga ta. Kafin ya fara mata bayani, shi ko Amru bin As ya zo zuwa ga fadan sarki, zai ba sarki labari. Zai ce ya mai martaba sarki, ka ga dai wannan ɗan uwan da muka zo ni da shi Umarata bin Walid? Ya ce to wallahi ga can zai ha'ince ka, ya je gujin matanka, ga shiga ta. Kaga ya samu hanya da zai mata, zai abin da zai yi da ita. Domin cewa tunda za mu zo nan garin na ga cewa ba gaskiya tattare da shi, to kuma gashi ya nuna ya je wajen matanka. Ya ce kuma ka je ka gani, ka sa fadawa a je a gani. Sarkin ne ga ka kawai ni nan fadawa a je. Suna zuwa kuwa a gan shi ga shi ga matar sarki. Kafin ma ya fara magana, an ci kulkuɗo shi, an kulle shi, an kai shi gaban sarki kakam.
An kai shi gaban sarki, sarki dama ɗan uwan shi ya ce a ina kuka gani? Suka ce maganar shi gaskiya ne, gashi ga matar ka mai martaba suke muka gan shi. Wani sarki ya ce a sa shi a cikin akushin tsafin. Kuma bayan an sa shi a akushin tsafin nan, dama suna da wani akushi na tsafi. Sarkin nan ya sa aka sa shi, bayan an sa shi ya zamo kamar dabba kamar mutum, shi dai ba dabba shi dai ba mutum ba, a kankani ne. Suka wallahi shi can daji ya hukace, aka wallahi shi daji yana rayuwar shi. Kan ga gashi yanzu ɗan uwan shi ya halaka, dama shi ya fi shi wayo. Su kuma ƴan uwan shi Umara bin Walid suka ji labarin ɗan uwansu ga abin da ya faru yana ma daji. Suka je suka ɗauko ɗan uwansu suka gan shi, bayan sun diba suka gan shi na an ce ka an mai da shi kamar dabba kamar mutum, suka gan shi kuma suka ɗauke shi suka sa shi a jirgin ruwa bisa ga su koma. Kafin ma su ƙara ka garin da suke, ya ƙara ka garin shi, mutuwan shi ya mutu. Su koma garin su ya mutu. Shi kuma Amru bin As ya yi abin da zai yi, shi ma ga tafiya dai zai yi yanzu, duk da gashi sun ba da kuɗi don dai a koro su. Sun yi daɗin maganin za su yi, an ba fadawa, an ba sarki, yanzu kuma babu kuɗi, sai ga tafiya ai kuma. Ya shirya ina shi ina shi don hanya bi zuwa garin Makka. Ya koma shi kaɗai, kuma dukiya ba dukiya. To dai su kuma sabbai suna nan cikin ni'ima, dama ya ce su kaya ne ga abincin ci ma ba na manyan mutane za a dinga ba su. Manzon Allah ko ya ji labari cewa ai sarki Najashi, sarki Habasha ya girmama sabbanka, ga gashi gashi ga abin da ya faru. Bayan manzon Allah an faɗa mishi abin da ya faru, daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki ya murna. Mun Allah ya ce to a rubuta ma shi ma sarkin Najashi wasiƙa kai mishi, wanda amma ba manzon Allah ba ne ya rubuta ba, tunda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya je makaranta ba ne an koya mishi rubutu da karatu ba. A ce wannan ne alifin, wannan ba'un, wannan ta'un, wannan su'an, shi bai je makaranta an koya mishi karatu ba. Ma'ana dai ummi wanda bai je makaranta shi an sanar da shi ba. To shi kuma manzon Allah idan ka ce mishi wannan cewa shi al'ummi wanda bai je makaranta an sanar da shi ba, shi yabo ne ga manzon Allah, tunda shi daga Allah Allah yake sanar da shi. Amma kai mutum aka ce maka ummi, a wulaƙanta da kai wanda baka san komai ba, jahili kenan. Amma shi manzon Allah yabo ne, domin cewa Allah ne ya fara siffanta shi da shi, kamar yadda ma Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa allazina yattabi'una rasulan nabiyil ummi, cewa Allah ya ce muna yaban wa'annan mutanen da suka bi annabi kuma manzon Allah mai suna al'ummi, wanda bai je makaranta ba an koya mishi rubutu ko karatu ba. To Allah ya ce yana yaban su. To kun ga cewa mu ɗin manzon Allah sai sa a rubuta mishi, sa mai rubutu rubutun sa yayi rubutun nan. Bayan mai manzon Allah mai yin ma manzon Allah rubutu, manzon Allah yana cewa rubuta, shi ko yana rubutawa, za a kai ma sarki da shi kenan. Daga cikin wasiƙan an rubuta cewa ne manzon Allah ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Hadha kitabu min Muhammad rasulillahi ila Najashi al-Asam. Assalamu ala man ittaba al-huda wa amana billahi wahdahu la sharika la wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lam yattakhidh sahibatan wala walada wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa asli fa'ad'uka bi ayati Allah fa inni ana rasulihi. Dan Allah ja mishi aya daga cikin ayan Alƙur'ani mai girma cewa ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidh ba'duna ba'dan arbaban min dunillah wa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. A wata ruwayan ya zo cewa manzon Allah ya kawo mishi da cewa wa shahada anna Isa ibn Maryam ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-batul at-tayyiba ala Sina. فعمل عيسى وخلقه من روحه ونفخه وخلق آدم بيده. السلام على من اتبع الهدى. Anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Idan mun zo gaba za mu ji yanayin fassarar wannan saƙo da wasiƙa da manzon Allah ya ce aka yi wa sarki Najashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.